Shugaban ƙasar Najeriya in ya canja ministoci so fan taɓa sama, babu abin da zai sauya. Da yardar Ubangiji mu talakawa za mu wasa ƙuri'an mu ranar zaɓe, sai mun nuna masa iyakarsa.
Kira ga talakawan Najeriya, mu tashi haikan, mu san ciwon kanmu, mu karɓi destiny ɗinmu, mu tashi haikan mu aiki tukuru, mu tashi haikan kuma da addu'a Allah cece mu. Yau ɗan Najeriya ƙanshi ba ɗanɗana ba na arzikin ƙasarsa ya fi ƙarfin shi. Kana gani yau kai ne aka mayar mabaraci, wai ana maka magana palliative.
Wannan dokar da kotu ta yi hukunci a kanta an yi ta ne a shekara ta 2001, kuma na ji daɗi, alhamdulillah, shi Lawan Usaini Dala yana ɗan majalisa a lokacin, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna. Kuma cikin dokar section 4B ta yi magana a take cewa duk wanda ya shafi wata jam'iyya bai kamata a bashi mukamin riƙe wannan chairman ko member na wannan commission.
Ko kuna so ko ba kwa so, alfarma Annabi Muhammadu, za a yi zaɓe ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na mai girma Profesa Sani Lawan Malumfashi. Kano za ta zauna lafiya. Za mu cinye zaɓe jam'iyyar NNPP ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Ka zo da jam'iyya mai kayan daɗi, ka sauya ta littafi mai cross, ka ci wai da shi zaka zaɓen ƙananan hukumomi, kuma duka bisa kama karya da san rai. A ce duk girman mutum da darajarsa, sakataren gwamnatin nan Kawu Sumailan nan Kabiru Alhassan, ba mutumin da zaka iya bashi kansila ko shugaban ƙaramar hukuma.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Kalkalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Rana dai ba ta ƙarya, ji masu iya magana, sai dai ko uwar ɗiyar ta ji kunya, domin dai alkawarin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka kan yin garan bawulwa majalisar zartaswarsa ta ministocinsa, hususan ma waɗanda suka gaza wajen sauke nauyin da ya sanya musu. A wannan rana dai wannan alkawari ya tabbata, domin kuwa da yammacin wannan Laraba ne shugaban ƙasar ya sanar da yin tankaɗe da rairaya ga wasu ministocinsa har guda biyar, inda kuma ya sauke su daga kujerunsu, sannan ya maye gurabensu da wasu sabbi. Daga cikin ministocin da wannan sauyi ya shafa sun haɗar da Farfesa Tahir Mamman na ma'aikatar ilimi, sai Barista Uju Ken Ohanenye ta ma'aikatar al'amuran mata, sai Lola Ade-John na ma'aikatar yawon buɗe idanu, da Dr. Ibrahim Biyo Ibrahim na ma'aikatar matasa, sai kuma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ƙaramin ministan gidaje da raya birane. Cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar jim kaɗan da kammala zaman majalisar zartaswa na wannan mako, wadda kuma ta samu sa hannun mai taimakawa shugaban ƙasan kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, ta rawaito cewa shugaban ya rushe wasu ma'aikatu guda biyu tare da haɗe wasu guda uku waje guda, gami da ƙirƙiro wasu hukumomi guda biyar, inda kuma aka fidda sanarwar sunayen mutane guda bakwai da za su jagoranci ma'aikatu a matsayin sabbin ministoci. Sunayen sabbin ministocin dai sun haɗar da Muhammad Mai Garidin Gyaɗi a matsayin sabon ministan ƙwadago, sai Dakta Nentawe Yilwatda, ministar jin ƙai da kakkaɓe talauci, sai Dakta Jumoke Oduwole da za ta jagoranci ma'aikatar kasuwanci da zuba jari, da Dakta Suwaiba Sa'id Ahmad da za ta jagoranci ma'aikatar ilimi. Sauran sun haɗar da Idi Muhtar Maiha da zai jagoranci sabuwar ma'aikatar kula da dabbobi, da Bianca Odumegwu Ojukwu, ƙaramar ministar al'amuran ƙasashen ƙetare, sai kuma Honorable Yusuf Abdullahi Ata da ya zamo sabon ƙaramin ministan gidaje da raya birane. Mataki ne kuma da ke zuwa a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da kokawa kan yadda suke ɗanɗana kuɗarsu Sakamakon tashin goron zabin da kayan masarufi ke ci gaba da yi a kulle yomin a kasuwanni, wadda ake alakantawa da matakin gwamnati na janye tallafe-tallafe a wasu muhimman ɓangarorin rayuwar al'umma. Har ma 'yan hamayya irin su Mustapha Mai Royal ke cewa ba wai buƙatar su wannan garan bawul da shugaban ya yi wa majalisar ministocinsa a yanzu ba, domin dai a hange irin nasa ba wai su ne ke da irin wannan gazawar ba. Bilhassali ma tsarin da gwamnatin ke ɗabbaƙawa ce ta janyo wa al'umma ke cikin wannan ƙurbin sa'atin da suke kokawa.
To yanzu manufofi na wannan gwamnatin wanda suka haifar da mugun talauci a ƙasar nan, kullum banda mace-mace yadda ka san annoba haka ake yin sa a ƙasar nan tamu ta Najeriya, shikenan za a ce waɗannan ministoci ne. Kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan za a ce duk satin duniya zai kori ministocinsa ya zuba wasu, zai yi ministoci so 52, ya naɗi ya sauke, ya naɗi ya sauke, wallahi wannan gwamnatin ba za ta sauya ba. Gwamnati ce fa wacce mu shugaban ƙasa muke zarginsa da neman kuɗi ya zo yi tare da shi da ɗan uwansa Adewale Tinubu. Duk wanda ya karanta rahoto ko ya saurari kafafen yaɗa labarai ya ji abin da hukuma sukutum da guda mai ƙidaya harkar ruwa ta faɗa, cewar muna shan mai a baya a kullum mu 'yan Najeriya mutum miliyan 200 sama da lita miliyan 62, amma yanzu ya koma lita miliyan 4. Kuma shi shugaban ƙasa, shin ministoci ne suka ƙasar da gwamnatinsa ko shi ne? Yau fa duk bala'in da ake ciki a ƙasar nan shi ya haifar da shi. Shi ne ya ƙarin kuɗin man fetur, kuɗin haraji, shi ne ya sa gwamnan banki Yemi Cardoso ya ƙarin kuɗin ruwa a bankuna, yau masana'antu ba sa iya karɓar bashi daga bankuna. Shi ne fa ya ƙarin kuɗin wutar lantarki, ya karya darajar naira. Duka wannan abubuwan da ya yi waɗanda suka jefa talaka a cikin tasko, shin waɗannan ministocin su suka yi? Sannan idan duk mutumin da ya saurari rahoton Bankin Duniya ya ce wai tsare-tsaren da Tinubu yake shekara 15 Najeriya za ta iya farfaduwa. Sannan kuma Bankin Duniya ya ce bayan shekara 100 Najeriya za ta fita daga talaucin da take ciki. Kaga wannan kullun shi shugaban ƙasar Najeriya in ya canja ministoci so fan taɓa sama, babu abin da zai sauya. Da yardar Ubangiji mu talakawa za mu wasa ƙuri'an mu ranar zaɓe sai mun nuna masa iyakarsa.
Da alama kuma wani ka iya cewa wannan tunani da Mustapha Mai Royal ɗin ke da shi yana bisa turba idan aka yi hadani da makamantansu da ke fita ta bakin Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad da ke sharhi kan siyasar tattalin arziki, wanda ya hakaito shawarar da shugaban Bankin Duniya ya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ya ɗora a kan irin wannan tsari da yake tafiya a doransa.
Maganar yi wa ministoci garan bawul babu abin da zai canja a irin al'amuran da kuma yadda ake tafi da ƙasa, saboda shi shugabanci daga sama ake faro shi. Ƙasan da na faɗa maka an daina shugabanci baki ɗaya, mulki ake. Duk lokacin da ka samu baƙin mulki ba abin da zaka samu sai dai na kasu, sai dai na kasu. Kamar yadda al'umma mai daraja, ƙasa mai arziki irin yanzu an riga an tsiyata ta, an mai da ƙasa mabaraciyar ƙasa. Saboda haka wannan tsare-tsaren tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, har abidin abidina in za a zauna akan wannan tsarin, to ba za mu fita daga cikin wannan musifa ba. Bankin Duniya da Bankin Lamuni, Najeriya yanzu ta zama ƙasa a ƙarƙashin su ta mulkin mallaka, kuma ake mana a turanci abin da muke cewa modern slavery, kuma bauta mai tsananin azaba ga ƙwarori ga kuma su 'yan jari hujja kama ƙasa tsiya ta ƙasa. Sannan ka samu mahukunta wanda karnukan farautar tura wannan ne. Duk in ka ɗauko waɗannan abubuwa da waɗannan sayarsu da wannan alƙalama, shi yasa ka ji wannan saboda ya rena Najeriya ma yana bugan ƙirji. Shugaban Bankin Duniya yana cewa ba za a fita daga wannan musifa ba sai nan da shekara 10, sai 15. Babu wanda zai ceci ƙasar nan banda Allah subhanahu wataala. Abinda suke hasashe ma nan da shekara 5 babu wata ƙasa mai suna Najeriya, su kuma su zo su ci gaba da mamaye mu da kwashe mana dukiya da azabtar da mu da bautar da mu. Duk waɗannan tsare-tsare ne da suka ɗauko kuma suka samu karnukan farauta. Kira ga talakawan Najeriya, mu tashi haikan mu san ciwon kanmu, mu karɓi destiny ɗinmu, mu aiki tukuru, mu tashi haikan kuma da addu'a Allah cece mu. Yau ɗan Najeriya ƙanshi ba ɗanɗana ba na arzikin ƙasarsa ya fi ƙarfin shi. Kana gani yau kai ne aka mayar mabaraci, wai ana maka magana palliative.
Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad kenan da ke sharhi kan siyasar tattalin arziki. To daga wannan mu dawo wannan jiha, inda kai tsaye za mu wuce yankin ƙaramar hukumar Dala da muka karɓi bakuncin Musa Ashiru Dala, wanda ya shigo yana bayyana irin rawar ganin da ya ce Honorable Abdulrahman M. Salgame Nasara na takawa al'ummar mazaɓin yankin nasu.
A madadin mazaɓu 12, musamman mazaɓata ta Ƙofar Mazugal da maƙociyarta ta Gwammaja Adakawa da kuma mazaɓar Yalwama, godiya ga mai girma ambasada zaman lafiya Abdulrahman M Salga, mai laƙabi Mai Nasara, da buɗe katafaren ayyuka na gyaran masallatai a cikin faɗin ƙaramar hukuma, wanda wannan jirgi yanzu ya dira a wa'annan mazaɓu huɗu wa'anda za a fara samfulin da su. Al'umma suna godiya bisa cewa shi ba mukami ne da shi ba, ba wata kujera ya riƙe ba, a'a, a kuɗin da Allah ya azurta shi ne yake ganin ya kamata ya ba da wannan gudunmuwar. To muna ƙoƙarin mu samu dama irin waɗannan mutane masu kishin al'ummarsu.
To dama ku al'ummar wannan yanki abin da kuke buƙata kenan a wannan lokaci na ƙurbus sa'at da ake.
Mu daman abin da muke da buƙata mutumin da zai dinga sanin halin da muke ciki, ba irin mutanen da su ba su damu da damuwarka ba, ko kuma a'a abin da suka je suka kullo ko a gwamnatin ma ba ma za su kawo mazaɓinsu ba, sai dai su tambatsar da su akan hanya.
Yunwa da al'umma suke ciki da halin tsitsitsin rayuwa ya kamata a ce an kalla.
Ai wannan yana ta ƙoƙarin yi wannan abun da ya sani ne shi a addinance, maƙotansa kar su kwana da yunwa. Mai Nasara ya ci tuta domin ba shi da mukami, amma yana aikin da ya fi na masu samun mukami ko kuma amfana siyasa.
Da yake Musa Ashiru daga yankin ƙaramar hukumar Dala ya fito, bari mu je ga kalaman kakakin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum na jihar Kano, Honorable Jamilu Shehu Bakin Ruwa, wanda ke bayyana irin karɓuwar da ya ce ɗan takararsu na shugabancin ƙaramar hukumar ta Dala, Honorable Suraj Imam, na samu a wajen al'ummar mazaɓin da suke ziyarta a yayin ziyarar yaƙin neman zaɓen da yake shiga mazaɓin.
Karamar hukumar Dala babu abin da zamu ce da Allah sai godiya bisa zagaye da muka fara yi na tallata 'yan takararmu, musamman ɗan takarar ciyaman Honorable Siraji Ibrahim Imam da mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyaba Ahmad Mai Turare da Sharif Manir Sharif Bawa a matsayin sakatare da kansilolin mu na mazaɓan mu 12. Ranar Litinin 21 ga watan 10 shekara ta 2024 shine muka fara wannan zagaye da mazaɓu guda huɗu. Wayannan mazaɓu su ne mazaɓar Yalwa, mazaɓar Dogon Nama, mazaɓar Bakiro da mazaɓar Madigawa. Haka zalika ranar Talata 22 ga watan 10 mazaɓar Dala, mazaɓar Kan Tudu, mazaɓar Kabuwa da mazaɓar Adakawa. Su ma waɗannan mazaɓu mun yi lafiya mun gama lafiya. Yau kuma Laraba 23 ga watan 10 shekara ta 2024 shi ma mun shiga mazaɓar Gwammaja, mazaɓar Ƙofar Ruwa da mazaɓar Ƙofar Mazugal. Sai san barka, mun yi lafiya mun gama lafiya. Ranar Alhamis 24 ga watan 10 shekara ta 2024 za mu shiga mazaɓar Goburawa. Za a yi gangamin taro tun ƙarfe 11 na rana za mu fara, za a kewaye wannan mazaɓa, za kuma a haɗu gaba ɗaya a gu ɗaya, za a ƙaddamar da 'yan takarkarinmu na kansiloli, mai girma jagora Alhaji Ɗayyaba Ahmad Mai Turare da mai girma wani Rabu Siraji Ibrahim Imam da mai girma Abdulaziz Ɗayyaba Ahmad Mai Turare da mai girma Sharif Manir Sharif Bawa sun ce aiwa al'umma waɗannan mazaɓu godiya bisa fitowa da suka yi suka tare mu hannu biyu, kuma suka yi alƙawarin da izinin Allah ranar Asabar suke jira za su fito za su kaɗa waɗannan bayan Allah ƙuri'a domin a kai gaci. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kai mu ranar Asabar mu tabbatar da Siraji Ibrahim Imam da kansilolin mu 12.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, kakakin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum na jihar Kano. Kwankwasiyar da a baya-bayan nan kuka ji shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Lawan Hussein, na bayyana matsayin majalisar kan hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke na haramtawa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha KANSIEC game da wasu kwamishinoni a hukumar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe. Wannan ce ta baiwa shugaban marasa rinjaye na majalisar, Honorable Labaran Abdul Madari, mamakin yadda ya ce mai dokar bacci na neman bigewa da gyangyaɗi.
Wannan dokar da kotu ta yi hukunci a kanta an yi ta ne a shekara ta 2001, kuma na ji daɗi alhamdulillah shi Lawan Usaini Dala yana ɗan majalisa a lokacin, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna. Kuma cikin dokar section 4B ta magana a take cewa duk wanda ya shafi wata jam'iyya da ake kiransa partism bai kamata a bashi mukamin riƙe wannan chairman ko member na wannan commission ba. Kuma section 14.1 shi ya wannan magana cewa sakataren commission ɗin nan sai wanda ya kai ga level 14 ko kuma wanda ake cewa equivalent. Ba na manta lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an samu irin wannan, aka naɗa mutum da bai kai wannan ba. Majalisar dokokin jihar Kano ita ta yi kira da aka zo aka canja wannan mutum. Amma abun kaito a ce wai yan majalisa ne za su fito suna cewa wai ba za su yi biyayya da dokar da kai ba. Kai kai doka, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa mata hannu.
Malam Ibrahim Shekarau ya zaɓe da wannan doka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya zaɓe da wannan doka, shi ma Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓe da wannan doka. To wannan abu ne wanda yake nuna wa mutane, al'umma, cewa nan gaba majalisa za ta zo ta yi doka, kuma al'ummar gari su ma su ba su biya da wannan dokar ba. Saboda bayan da za a ce majalisar dokoki mu 40 wakilan al'ummar jihar Kano mun zauna a wannan zaure mun yi doka, kuma dokar nan ta fito karara, ita ta yi magana abin da kotu ta yi amfani da ita ce bisa wannan abu da aka samu wayannan mutane yan jam'iyyar NNPP ne da katin zaɓen su da komai da aka tabbatar cewa su yan jam'iyya ne, bai kamata a ce su za su jagoranci zaɓe ba. Kuma a ce wa ɗan majalisa ne yake fito yake cewa wannan. Jama'a, mun ina kira gare ku, ya kamata al'ummar jihar Kano ku fara sanin ma wa za ku zaɓa ya zo zauren majalisa domin kare muku yancin. Kuma da yake cewa baya buƙatar jami'an tsaro, ai wannan abun kunya ne. Ai bayan da ka zo ka ce wai za ka yi zaɓe baka buƙatar a wanzu, ka nuna ma duniya cewa ƙararra cewa kai ba zaɓen ma za ka yi ba, rubutawa za ka yi.
Koda Honorable Labaran Abdul Madari ke bayyana wannan matsaya tasu, daga bisani shi ma SA Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP ya shigo yana cewa bai yi mamakin jin wannan hukuncin da kotun ta yi ba na haramta wa shugabannin hukumar zaɓen gudanar da wannan zaɓe da ke tafi.
Tuni na faɗa na ce wannan zaɓen ba zai yi ba, amma mutane suka sha kulatin ɓangaro, ai Aminu Gurgu Mai Fulo adawa ce. Ka zo da jam'iyya mai kayan daɗi, ka sauya ta littafi mai cross, ka ce wai da shi zaka zaɓen ƙananan hukumomi, kuma duka bisa kama karya da san rai. A ce duk girman mutum da darajarsa, sakataren gwamnatin nan Kawu Sumailan nan Kabiru Alhassan, ba mutumin da zaka iya bashi kansila ko shugaban karamar hukuma. Ka yi amfani da wannan dama domin takararka ta kama karya 2027 ta shugaban ƙasa domin ka siyo da PDP ko jam'iyyar APC. To ina tabbatar maka wannan abun ba zai haifar maka da ɗa mai idanu ba. Kujerar gwamnan nan, kowa ya san gwamna a Najeriya na jihar Kano daidai take da girma da daraja kamar kujerar shugaban ƙasa, amma ya buɗe bakin sa ya ce wannan fa ba kujerar ka bace, ka koma taka. Kaga girma da mutunci yana zubewa, kuma abin da ya haifar da tsakaninka da Abdullahi Umar Ganduje kenan. Biyayya da ya ma hasali ya ga abun so yake ka kai shi ka baro, ya ƙyale ka. Haka kuma ya so ya cutar da mu da muka zo muka yi auren larura, ba akan ku ya fara irin wannan ba. Ya kira malam, zo ka taimake muka zo muka yi auren larura, bai iya ba mu ko da mukamin kansila ko da mukamin shugabancin jam'iyya ba. Kujerar Malam Ibrahim Shekarau ita kadai ya iya ba mu, bai ba mu dan majalisar tarayya ba, dan majalisar jiha ba, bai ba mu sanatocin nan ba. Na tabbatar ma irin wannan abin da kake na kama karya yake zuban ma da kima da mutunci da daraja a idanun al'ummar jihar Kano da ma Najeriya.
SA Aminu Gurgu Mai Fulo kenan daga jam'iyyar PDP. Shi kuwa jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa Adamu Abdullahi Karkasara, shigowa yana tunatar da wasu 'yan ƙaramar hukumar Kabo da ya ce sun butulcewa karamcin da aka yi musu a jam'iyyar APC.
Hakika akwai abin mamaki ƙwarai da gaske ga abin da na ji waɗannan mutanen guda biyu 'yan karamar hukumar Kabo wai suka je gaban Kwankwas, wanda Mamuda ajin nan da Sanata Barau Jibrin bai maka gatan da ya maka ba, Allah ne ya san a wace duniya kake yanzu, domin ko takardar sakandare baka da ita, Sanata Barau Jibrin ya yi maka gata saboda ƙauna, ka zo ka zama vice chairman, daga vice chairman ka zo ka zama chairman na tsotsayi, ka gama Murtala Sule Garo ya maka gata aka baka SA a gwamnatin Ganduje. Wai ku kuke da baki wai ku je gaban Madugu Kwankwasiyar da duk na cikin ta ma bari suke ta kiɗime saboda babu karuwa, babu jin kai, babu tausayin waɗanda suka kafa Kwankwasiyar ma. Wai sai na ji wannan shi ma Sunusi Rodan, dan Allah dan Annabi, wai kai kake da bakin magana banda Sanata Barau Jibrin ya bankara kai ma yayi maka gata, mutanen ka bakin yadda suka yi da kai a karamar hukumar Kabo, wai kai kake da baki wai kake gaya Kwankwaso cewa an dasa muku karangiya. To da Allah ina jira ka zo ka gaya wa duniya aiki ɗaya ta duk faɗin karamar hukumar Kabo wanda al'ummar Kabo suke amfana, wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai karamar hukumar Kabo, ko shi ko Abba, sabanin irin ayyukan da mai girma Sanata Barau Jibrin ya kai su cikin Kaba, kata kata mutanen Kaba suke mura, mutanen da inda a ce sanatan bai muku gata ba da yanzu ba ku zo inda za ku je ba. To muna zira ido muna sauraro mu gani, dan Allah dan Annabi, tunda kun koma Kwankwasiya talauci ya matsa, nan da wata 3 dan Allah ku zama Dangote.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin.
Kuma yana wannan magana ne a daidai lokacin da shi kuma Abdullahi Mai Kana Zara ke cewa har ya zuwa wannan lokaci da gwamnatin Kwankwasiya ke neman shekaru 2 da ɗarewa karagar mulki, al'umma ba su ƙirga wata riba ba face faɗuwa. A don haka yake baiwa gwamna shawara da ya tsaya da ƙafarsa ko ya ƙwato wa kansa 'yancinsa na siyasa.
Daga ran da aka zaɓi wannan gwamnati kawo yau, al'ummar jihar Kano suna cikin halin kunci da ni yasu a cikin wannan jiha tamu. Duba da gwamnati tunda ta zo ta yi alƙawarurruka ɓangaren ilimi, hanyoyi babu, sannan hatta da ma'aikata kwana-kwanan nan wannan gwamnati ta ce ta sa musu hannu akan mafi ƙarancin albashi, amma har yanzu gashi ma'aikatan nan imaye ya shi shirwa. To mai girma gwamna, muna so mu tunatar da kai alƙawarin da kai. Yau gashi 'yan jam'iyyar ku NNPP kayan gwari, duk inda ka tare su ban san a inda suke ba. Gwamnatin mu ta APC ta yi ayyukan alkhairi a jihar Kano wanda ido zai gani, hannu ita ba, kafa taka, amma har yanzu nan da aka zo babu inda za a nuna inda aka yanke kyalle, inda aka gama wani aiki. Kuma abin takaici, duk abin da ake aikowa daga federal gamma kullum kamar an jefa dutse a ruwa, babu dama ka gani, babu dama ka ga wanda aka taimakawa.
To amma an ce duk tsarin ne na gwamnatin ku ta tarayya duk ya jawo al'umma suke cikin wannan kurbus.
Gwamnatin tarayya abin da take ba wa kowane gwamnoni a bayyane ke Abbas. Ita wannan gwamnati ba ta da tsari, gwamnati ce wacce daga ƙori sai gwiwa. Don haka muke kira mai girma gwamna, ka bijirewa wancan umarni na gwamnan ɓoye, ka tsaya da ƙafa ka domin kai ka rataye kadimi. Kuma maganar zaɓe da ake magana, muna nan akan zaɓe, jam'iyyar APC a shirye muke, kuma a Nasarawa akwai Bashir Mai Sango, da yardar Allah kuma shi zai ci wannan zaɓe.
Amma ba an ce kun watsa wa garin ƙasa ba, kun shigar da maganar zaɓen gaban kuliya har ma in yi hukunci.
Doka ce ta kawo suke a matsayin gwamna. In an bijirewa hukunci to za a tarar da abin da ba a zata ba, kuma abin da kotu ta yi muna biyayya da shi.
To amma fa irin wannan matsaya da tsohon SA Abdullahi Mai Kana Zara ke kai ce ta baiwa SA Alhaji Ji na Goda damar shigowa yana sukar waɗanda ya ce suna ƙoƙarin kawo musu hargitsi a gwamnatin tasu. Da ya ce ma wai tuni gwamnan ya yi Allah wadai da masu kiransa da ya tsaya da ƙafarsa.
Muna gode wa dukkanin 'yan gwagwarmaya wanda suka yi tsayuwar daka suka hana wa'annan rawa gaban hantsi, wanda suka fito da wata ƙungiya. To wannan ƙungiya mai girma gwamnan jihar Kano ya tsine mata albarka. Shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya la'ance ta. Ni ma ne mata baki Allah wadaranta, domin ga rigima a gidansu wanda suka hana talakawa rawar gaban hantsi, sun hana man fetur, sun hana ruwan sha, sun hana harkar lafiya. Amma wa'annan mutanen maimakon su koma gurin su su yi addu'a Allah ya saisaita ƙasar nan, amma sun kisa tsaya su yi wa jiha, su yi wa ƙasa addu'a. Mai girma gwamna yana ci aiki kuma ba zai daina ba. Muna kira da duk wa'annan da suke zuwa suke gaya mana sun kafa wata ƙungiya, ko su daina ko kar su daina, mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki mataki. Wanda duk yake ganin ba zai daina ba, zai gaya mai girma gwamna magana ko ya zagi shugaban mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. To fa mun shirya, kuma da ikon Allah da yadda Allah zaɓe an yi shi an gama. Makiya dimokuraɗiyyar Najeriya, dimokuraɗiyyar jihar Kano da suka ci amanar dimokuraɗiyya ba sa so a yi zaɓe. Ko kuna so ko ba kwa so, alfarma Annabi Muhammadu kuma za a yi zaɓe ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na mai girma Profesa Sani Lawan Numfashi. Lokacin da kuka sa wasu furofesoshi da basu iya furofesancin ba ma, shine za ku zo kuna cewa wai mun sa 'yan jam'iyya. Ku ba 'yan jam'iyya ta ku kasa ba. Muna ji, muna gani, kuma muna saurari. Da ikon Allah da yadda Allah Kano za ta zauna lafiya. Za a yi zaɓe, za a gama lafiya, za mu cinye zaɓe jam'iyyar NNPP ƙarƙashin shugabanci da jagoranci na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Duka duka da waɗannan kalamai na SA Alhajiji na Goda ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan lasa damu da alkhairi.